Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali a cikin abubuwan da ke faruwa. Da kuma batu akan wato yankin Gaza tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda dai idan muka faro daga gida Najeriya, kawo har yanzu ana ci gaba da yamaɗiɗi akan batun wato 'yan sulhu da 'yan bindiga a jihar ta Katsina a wannan lokaci. Wanda bayan babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta yi suka, sai wasu manya-manyan suma jam'iyyu na ci gaba da suka, da kuma wato magoya bayan wato wannan jam'iyyun adawa da kuma wasu daga cikin magoya bayan wato jam'iyyar APC na ganin cewa irin wato abubuwan da wato wasu gwamnoni ke aikatawa a wato yankin na arewa, yana ganin wato hakan maida wato ƙasar baya ne, domin babu shakka batun wato wai shugaba ya tauna da ɗan ta'adda, babu shakka wannan ci baya ne a kafatanin ƙasar. Wanda ka san cewa duk da wato jihar Katsina tana fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro da kuma hare-haren kai 'yan bindiga da kuma ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa. Amma ba hakan yana nufin wato shuwagabanni su dinga wato zaman sulhu da 'yan bindiga ba. Abin da ya kamata da shugaba ya tashi tsaye ganin wato ya kawar da wato ɗan ta'adda daga yankin sa baki ɗaya, ko in ce ya kawar da wato ɗan ta'adda daga ƙasar baki ɗaya. Wanda wannan aiki ba wai iya na gwamnati ba ne, ba wai wannan aiki ba ya kasance na iya gwamna na state ba ne, ya kasance wannan aiki ne ga shuwagabannin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu. Wannan wato nauyi ne a kansa na ganin wato dukkan wato wasu taɓarɓarewar tsaro da ake fama da shi a kafatanin ƙasar ta Najeriya, a jihohi baki ɗaya a ƙasar ta Najeriya, ya kamata a ce akwai kyakkyawan tsaro baki ɗaya. Amma irin wato batun taɓarɓarewar tsaro wanda ke ƙara ƙamari a wasu jihohin Najeriya irin su Katsina da wato Zamfara da kuma wato jihar Kaduna ya ƙazanta. Domin babu shakka 'yan jihar na ci gaba da kokawa na ganin cewa ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ganin wato inganta masu kyakkyawan tsaro a kafatanin wato jihohin nasu baki ɗaya da suke fama da wato taɓarɓarewar tsaro. Kai dai mai sauraro, sai ka biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji dalili akan abubuwan da ke faruwa da kuma cece-kuce da kuma raddi akan babbar jam'iyya da ta yi wa wato jam'iyya mai mulki akan batun wato yin zaman sulhu da 'yan bindiga a kafatanin ƙasar a wasu jihohi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka mai sauraro, irin abubuwan nan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya akan batun wato 'yan bindiga na ƙara cinye wa mutane tuwo a ƙwarya, domin irin wato hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa ya ƙazanta, wanda a yanzu haka ba wai sai iya talaka ake samun wato kama shi don karɓar kuɗin fansa ba. Wanda a yanzu haka ana iya ɗaukan wato ma'aikacin gwamnati ko kuma wato wani kansila ko kuma wani ɗan majalisa, wanda yanzu haka akan iya ɗaukansa. Wanda mai sauraro, in baka manta ba, an taɓa ɗaukan wani sarki wato wanda shi ma aka ɗauke shi, ƙarshe kuma wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata iya karɓo wannan sarki ba, har wato waɗannan 'yan ta'adda suka kashe wato wannan sarki. Wanda wato wannan sarkin Gobir ya kasance sarki ne adali, kuma sarki ne a sarakunan wato ƙasar ta Najeriya babba, amma kuma haka wato haka 'Yan bindiga suka sace shi, wato har suka kashe shi, wanda babu shakka wannan batu ya ja cece-kuce a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Sai dai tun lokacin wato ana ci gaba da wato sukar wato jam'iyya mai mulki da ganin wato hakan zai jawo wato ta tashi tsaye an ganin wato an gyara wato kyakkyawan tsaro, an tabbatar da tsaro a kafatanin ƙasar. Sai dai kawo har yanzu 'yan ƙasar ta Najeriya na ci gaba da kokawa da kuma cizon yaɗa, wanda wasu na Allah wadai da wannan gwamnati, inda wasu kuwa na son barka da wannan gwamnati, domin masu ci a jikinta suna murna, wanda kuma ke shan wahala a wannan tenuwa ta wannan jam'iyya ta APC na wato kaico da wato wannan jam'iyya. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.